Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen malamin addini Primate Elijah Ayodele ya ce mutum biyar ne masu ƙarfin iko a Najeriya ke jagorantar ta'addanci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban cocin Evangelical Spiritual Primate Elijah Ayodele ya sake tayar da kura a cikin tattaunawa da ya yi game da tsaron Najeriya. Primate Ayodele ya bayyana cewa akwai manyan mutane biyar masu riƙe da madafin iko da ke ɗaukar nauyin ta'addanci da garkuwa da mutane a Najeriya. Fitaccen malamin addinin Kiristan ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da mai taimaka masa wajen watsa labarai Osho Oluwatosin ya fitar, in ji rahoton Tribune. A cikin sanarwa, Primate Ayodele ya ce ba za a taɓa samun cikakken tsaro ba har sai gwamnati ta gano waɗannan mutane ta kuma kawar da su daga hanya. A cewarsa, waɗannan manyan mutane suna da ƙarfi sosai kuma suna ci gaba da ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci a sassan ƙasar. Ya ce mutane biyar ne ke da hannu a yawan sace-sacen nan, sai gwamnati ta gano su ta kuma kawar da su daga hanya. Idan ba haka ba, Najeriya ta ci gaba da zama hannun 'yan ta'adda ba sassautawa. Idan gwamnati ta yi sake, za su ci gaba da addabar ƙasar da munanan hare-hare. Primate Ayodele ya yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da kada ya amince da kiran tattaunawa da 'yan ta'adda ko me zai faru. Ya ce irin kiran da malamai ko wasu shugabanni ke yi, ciki har da Sheikh Ahmed Gumi, yana ƙara saurin yawaitar hare-hare. A cewar Ayodele, ya kamata Tinubu ya gargaɗi waɗanda ke goyon bayan tattaunawa da 'yan ta'adda su shiga taitayinsu. Bai kamata a bar mutane da ke da irin waɗannan ra'ayi su wakilci gwamnati ba. Yawan tattaunawa na janyo ƙarin ta'addanci, kuma shine Tinubu na ganin illar haka. A cewar malamin, tattaunawar sulhu da waɗanda aka sace mutane a cewar malamin, tattaunawar sulhu da waɗanda aka sace ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa tare da mayar da ta'addanci wata babbar hanyar samun kuɗi. Malamin ya kuma nemi gwamnatin tarayya ta gaggauta amincewa da kirkiran 'yan sandan jihohi domin yakar ta'addanci, kamar yadda yake a jaridar Daily Post. Ya ƙara da cewa akwai wasu tasirin wasu ƙasashen waje da ke tallafawa ko ingiza ta'addanci a Najeriya, abin da ya sa yaki da matsalar ya zama mai wahala. Tattaunawa ta mayar da ta'addancin cibiyar kasuwanci, akwai ƙasashen waje da ke da hannu cikin wannan matsala. Idan ba a ɗauki mataki ba, ta'addanci za ta yi amfani da matsalar tsaro wajen murkushe gwamnatinku. Ba talakawa kaɗai zai shafa ba, hatta masu kuɗi za su sha kuka, in ji Primate Ayodele. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.